Labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Al-Mustapha labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Alwahabu sarkin kyauta, kai ne na sa cikin lamarina, kai ne a farko kuma ƙarshe, kai ne cikin komaina. Allah ina roƙonka ka ƙara mini son maulana, annabi shi ne a zuciya banda shi manzona. Ya Rabbi ka ki salatin kakaninka gurin muktari, aminci da tsira kalikuna su ne a farkon fari, a sahar sahabbai na mai gida su ne muke labari, sun ba da rai da jiki fansa gurin Mustapha ɗan Amina. Cikin gaisuwar da na ɗauko tilas ne na sa ummi, sayyada na Fadima labbaiki ya ummi. Duk wanda ya iso gaban kishi zai tuɓe takalmi, kowa ya zo ya yi ladabi gurin Fadima ummina.
Al-Mustapha labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Tilas na zo don na gaida kai ashe kana Tijjani, domin shehu ka ratsa ko ina kaya ya duk kaulani. Barha mazancen ka ne nake sannan na samu sukuni, hanyar ku ne duk wanda ya bi zai kai sagun manzona. Isan da zan ba ku ‘yan uwa ya dai kamata ku ji, kan soyayyar da Farisa ta wa annabinmu ku ji, rabautar ta ya zo gare ta ne tun tana raye ku ji, lallai akwai tarin girma gurin Mustapha ‘yan uwana. Wata rana bayan yin hijiran annabi zuwa Madina, yana raba sahabbai ta ko'ina zuwa ƙauyukan Madina. Kowa in ya je zai yi wa'azi filin jama'a ikwana, a nan ne Anas aka tura shi ƙauyen Suniya ‘yan uwana.
Al-Mustapha labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Anas ya iso ƙauyen Suni ya fara yin wa'azi, yana ta faɗar sarki Allah da annabi gun wa'azi. Sallah da azumi, zakka da hajji ya sa cikin wa'azi, har ma da haƙƙi na iyaye ya sa sahabin manzona. Anas sai ya ce ga wani labari wanda in ba shi, sallar ku har ma da azumi ko kun yi to ba shi. Jama'ar da ke tare a filin suka fara tambayar shi, amsar.
Da ya ba su shi ne su so shugaba manzona. Amsar da ya ba su ma'aiki ya ce, imaninku ba ta cika sai kun so ni fiye da son ‘ya'yanku. Ƙaunar da za ku yi gare ni sai ta fi na iyayenku, har ma da sauran duk jama'a zance gurin manzona.
Al-Mustapha labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Cikin masu jin wa'azi na Anas akwai wata ‘ya Rukayya, lakabin sunan ta Farisa, ita ce ta yo tambaya. Akan zancen da kayo malam nake so na yo tambaya, kai ne ka gano darajar shi ko shi ya faɗa manzona? Anas rantsuwa ya yi gabanta ya rantse da babban sarki, maganar nan da ya faɗa ya ji shi gun mai tsarki, ba wanda ya faɗi zancen nan illa ya ce ma'aiki. Farisa ta ce alhamdulillah na samu son manzona. Godiya ta wasai ya Anas ta kama hanya zuwa gida, tana ta tsalle don a zuciya ta samu son mai gida. Tana isowa aikuwa ta samu abbanta a gida, sai ta ba shi labarin wa'azin Anas sahabin manzona.
Al-Mustapha labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Farisa ta ce wa abbanta tana ƙaunar manzona, ƙaunar da ya zarce naka abba shi nake wa manzona. Akwai ‘yan uwan filin sun ka taso suna mata magana, abban ya ce ku ƙyale ta, ni ma na fi son manzona. Hakanan ta zo ga mahaifiyarta sun ka maimaita batun nan, kana ‘yan uwanta sun ka ƙara cewa ta bar zancen nan. Farisa ta ce wallahi son annabi take, kuma sannan tunani take yi wa yaushe ne za ta gana da gwanina. Kana babu aikin da Farisa take ta yi dare da rana, illa salatin annabi Muhammadu abban nana, da ‘yan uwanta suka gano son da take yi wa annabina, rami suka je suka tona a daji ya ‘yan uwana.
Al-Mustapha labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Bayan sun tona ramin nan wuta sun kasa a ciki, sai sun ka nemo Farisa fuskansu duk farin ciki, suka ce da ita don ƙaunar da take yi wa ma'aiki, ta biyo sunan take Farisa ta bi su daji ‘yan uwana. Sun iso filin ramin nan kuma ga Wutar hannu ta gani, hannun gwani na Almustapha ba inda ya yi muni, shi ne ya ja ta cikin wutar ta faɗa ba rauni, sai ga shiramin duk jama'a sun taru ya ‘yan uwana.
Al-Mustapha labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Kowa ya zo da ruwa ko ya sama ba zai mutu ba, wutar karuwa ma yake ta yi kamar ba ruwa aka saba. Babanta ne ya fara faɗin in ba annabin ne ya zo ba, ba wanda zai iya tsai da wutar sai Mustapha manzona. Babanta ya ce wa ‘yan uwan nan nata su je Madina, domin sanarwa ma'aiki duk abin da yake gudana. Sai gashi sun zo filin annabi na a garin Madina, kafin su ce masa komai ya riga ya sani manzona. Manzonmu ya tura Sayyidi Ali dan ya je sunhi, ya bashi saƙon da zai faɗa in ya iso sunhi. Nan take hanya suka kama sai ga sunan sunhi. Sayyidi Ali wutar ya shiga babu shakka ‘yan uwana.
Al-Mustapha labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Yana isowa cikin wutar ya mika saƙon manzona, cewa ya yi wutar ta mutu in ji annabi ‘yan uwana. Sai gashi wallahi duk wutan ya mutu ‘yan uwana. Nan take ba ɓata lokaci sun ka fito ‘yan uwana. Bayan sun fito Sayyidi Ali ya yi magana da ita, cewa ya yi annabi ne ya ce yana gaida ita, sannan ya ƙara da faɗin lallai ba ita ba wuta, aljanna annabi ya ba ta kyauta ‘yan uwana. Nan take jin haka Farisa sai mata hauyin kuka, wallahi ta yi kyauta ko ina murna take ba shakka. Kowa ya zo sai ya gaida ita yayyo bidar albarka, har ‘yan uwan nan na ta su masu riƙe manzona.
Al-Mustapha labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Annabi shi ma hanya ya bi suna tare sai gashi, mutanen da ke tare a filin suka zo tarbar shi. Anan sarki mabuwayi ya yi wahayi a gare shi, Allah yana gaida annabi da Farisa ‘yan uwana. Dukkan yawan tarin girman da Farisa ta samu, dukkan yawan darajojinta wanda shi ma ta samu, har ma da tarin kyautan annabi wanda ma ta samu. Wallahi duk ta same su ne ta son shugaba manzona.
Ya zarce matsayi ya girmi kwatance, ƙaunarsa ne za ka yo ko yaushe hankali kwance, ba wanda zai baka kaunuka sai shugaba manzona.
Al-Mustapha labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Al-Mustapha kai nake wa roƙo ɗa haka sandani, Al-Mustapha kaddara ya kawo ni nisan zamani. Al-Mustapha nai tawassali da ‘ya'yanka almadani, domin Karima mukarrama ‘yar Mustapha nana. Annabi roƙo nake na ji ka kullum kana raina, ƙaunar ka ta zama ajali ranar fitar raina. Wallahi in dai da son ka rai to baya yin ƙuna, ka yi mun hakan dan Abubakar da ƙaunarsa ya manzona. Annabi kai ne abun riƙo na duk cikin yanayi, annabi kai ne nake biɗa ko yaushe ba sauyi. Annabi na baka rayuwa komai kace zan yi, na bi kana so ka shugaba kai ne cikin kalbina.
Al-Mustapha labbaika, kai nake yabo na bika, annabi kai ne a zuciya, kai nake biɗa manzona.
Annabi in na yi sallama filin ka sai in ji, tamkar a ce gani gabanka amsar ka ya zanji. Muryar ka zai sa na kasa gane birni bare daji. To assalamun alaika nai ma sallama manzona. A nan ne nake son hutawa Al-Mustapha ƙarfi, dukkan yabo na da nai maka nai kas cikin ladabi. Mai tambaya Nuruddin ne da ke zaune nan Gombe, Habibun Rasulallah ni ne nake.